Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau mun zo muku da sanarwa ne akan wannan abin da aka yi applying, wato wannan program ɗin na Agrotech ɗin nan wanda muka yi muku bidiyo kwanaki a kai, wanda Microsoft suka ɗau nauyi da za su ba wa mutane tallafi da kuma koya musu sana'a, wanda yanzu haka sun fara turo message na waɗanda aka yi selecting, wato pre-selection da suka yi na farko, wanda duk wanda aka turo mai wannan message ɗin, to an yi selection ɗinsa zuwa stage na farko, sai kuma ya jira. Insha Allahu akwai abubuwa da za a yi wanda su ne kamar skill hack training da za a yi, wanda kowanne sun yi scheduling ɗinsa da lokacin da za a yi da kuma lokacin da za su ƙara wani selection ɗin. So shine muka ga ya kamata mu sanar da mutane waɗanda suka yi applying, sabida wasu ba sa ganin message a email ɗinsu, ko kuma wasu a cafe suka je suka yi, ba lallai su ga message ɗin direct ba, sai sun duba. To shine muka ce bari mu sanar da mutane, duk wanda ya san ya yi applying na shi wannan program, to sai ya duba email ɗinsa. Idan Allah ya sa an zaɓe shi, zai ga message da kuma sauran bayanai da suka yi masu yawa a cikin message ɗin, wanda idan mutum ya karanta sai ya zama update akan abubuwan da suka tsara. So bari mu nuna muku irin yadda message ɗin yake sabida mutane su ƙara fahimtar abin sosai. So wannan shine tsarin message ɗin da suke turowa, gashi nan: "Selection as a partner, as a participant, Microsoft Agrotech wato Hackathon NG." So wannan shine tsarin da suke yi message ɗin, wanda gashi nan sun yi rubutu da yawa, wanda sun ce akwai skill up wanda session 1 wanda za su yi shi 16 ga watan Mai na wannan shekara 2022. Sai kuma a 23 ga wata shi ma again akwai wani skill up ɗin wanda za su yi 23 ga wata. Sai kuma skill up na ƙarshe wanda shi kuma 30 ga wata ne. Sai kuma product testing wanda shi kuma za su yi shi 3 ga watan June ne na 2020. So idan dai sun mutum ya shiga mail ɗin nasa ya ga sun turo mai message ɗin, sai ya shiga sosai ya karanta abin, saboda akwai abubuwa da suke bukata, wanda a cikinsu akwai inda suka ce suna so mutum ya yi sign up, wato ya buɗe account da Outlook, wato wannan account ɗin na Microsoft. Sannan bayan nan akwai form da mutum zai cike, gashi nan. Sannan kuma mutum zai yi wannan accepting na invitation ɗin nan da kuma acknowledge. Wato idan ka ga wannan message ɗin sun turo ma, so yana da kyau mutum ya shiga. In ya shiga sai ya taɓa nan gurin, wato ya yi accepting. In ya yi accepting, sannan ya ƙara acknowledge, sannan kuma sai mutum ya jira wato next da za su ƙara yi, da za su wani message da za su ƙara turowa, wato na selection ɗin gaba. Sannan kuma idan mutum ya ga baya bukata, wato shine wannan na ƙarshen wanda ba shi ake bukata ba dama, wanda mutum "Sorry, I don't be able to attend", wato idan mutum ya ga ba shi da time, ba zai yi program ɗin ba, yana so ya cancel, sai ya yi musu wannan na ƙarshen. So ba dai haka ake so ba. Duka na san kowa yana so, musamman waɗanda suka yi applying, kowa yana so a yi selecting ɗinsa. Su kamar yadda kuke gani, wannan shine message da suke turowa, wanda muka ga ya kamata mu sanar da mutane su duba wayoyinsu, wanda kuma ba a waya suka yi ba, su je su duba email ɗinsu, ko a cafe ne ko a wata wayan, su duba. Idan an turo musu message ɗin, sai su accepting na ita wannan letter kamar yadda kuke gani, mutum kuma ya acknowledge, ya yi accepting. So har ila yau dai muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane saboda su gani, tunda da yawa wasu sun yi applying. Kuma irin wannan wani lokacin sai mutum ya applying ɗin abu, sai a zo a yi mai test bai kula ba, musamman irin message na email wanda ba kowa ne yake duba shi lokaci zuwa lokaci ba. So shi isa muka ga ya kamata mu sanar da mutane. Mun gode.